Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan daidai bidiyo. A cikin wannan sabon bidiyo, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Hi guys, mun ƙara dawowa. Muna godiya sosai da tsaya da kuke kuna kallon bidiyon mu, kuna mana subscribe. So mun gode sosai. So a kwanaki mun yi bidiyo game da yadda za ka samu subscribers cikin sauƙi a cikin YouTube. So YouTube sai suka yi mana removing ɗin bidiyon mu, suka cire mana shi daga kai, wai ya karya dokar su. So da muka tambaye su menene dokar tasu, sun gaya mana wai mun yi a practical. Kai, 'yan mahaukata ne mutanen nan. Mun yi practical ne abun, wai dai ya karya dokar su, wa ai mutu wa ai dawo. So shine yasa yanzu hanyoyin da muka bi muka yi wancan bidiyon su za mu ƙara maimaitawa, amma kuma wannan da bambanci akan wancan, tunda wancan akan mun yi practical ne shine isa suka cire mana bidiyon. Wannan za mu faɗa muku da baka ne, sai ku je sai ku yi amfani da shi kamar yadda muka yi aiki a cikin wancan bidiyon da suka yi removing ɗinsa. Mun gode. So da farko za ka je ka lalubo wannan application ɗin. Ga application ɗin nan, ga logonsa nan, zan ajiye muku shi a ƙasan wannan bidiyo, saboda in aka ce musu description za su gane 'yan mahaukata. So bari mu faɗa mu description ɗin ba. Za mu ajiye muku shi a ƙasan wannan bidiyon. Ga application ɗin nan, a WhatsApp Direct ɗin nan. So za mu ajiye muku shi, da shi za ku yi aiki. Ok, so za ka zo kana da group a cikin WhatsApp. Za ka shiga group ɗin WhatsApp ɗinka, sai ka shiga wajen nambobin members ɗin da suke cikin wannan group na WhatsApp. Sai ka je sai ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot ɗin nambobin nan nasu, sai ka fito, sai ka tafi cikin Google. Idan ka tafi cikin Google, kuna ji na ko? Idan ka je ka cikin Google kai tsaye, za ka je ka a cikin Google akwai bidiyon da na yi muku a ƙasan bidiyon mu a cikin YouTube channel ɗinmu a darasin Google. So ku je ku kalle shi idan ba ku kalle shi ba. Na nuna muku yadda za ku kwafe rubutu daga jikin hoto. Idan akwai rubutu a hoto ka yi screenshot, so na nuna muku yadda za ka yi ka fitar da shi a jikin wannan bidiyon namu. Yana nan a cikin channel ɗinmu a playlist ɗin darasin Google. So ku je ku duba ku kalli wannan bidiyon. So za ka ɗau wannan screenshot da ka yi na lambobin mutane hoton, sai ka shiga cikin Google, sai i baka damar da za ka cire lambobin, iya lambobin daga jiki. In ka cire su, sannan kana da buƙatar notice ko kuma a cikin WhatsApp ma za ka iya yin aikinka. Misali, za ka zo kamar misali wannan notice ne nan. Kar mu je mu ƙara karya ƙa'idodin nasu da suka gindaya mana a wancan. So idan ka shigo nan, misali nan notice ɗin babu komai, sai ka zo ka rubuta a bayanai kamar haka. Bari mu fita dai sai mu ga muku da baki. Ka shiga cikin notice ɗinka, sai ka ɗau ka fara rubutu. Assalamu alaikum wa rahmatullah abokina ko kuma master, duk dai wanda ka gani za ka yi, imma da Turanci ne ko da Hausa, ya rage naka dai. Hanyar dai za mu gwada maka kawai. Sai ka zo ka ɗan rubuta masa bayanai: barka, ya kake, ya haƙuri da mu, ya kuma ƙoƙari, mun gode. Yauwa, bayan kun ɗan gama gaisawa, ka ɗan gama gaida shi a cikin rubutun, sai ka rubuta masa cewar wallahi ka ɗan buɗe YouTube channel ne. Na buɗe YouTube channel ne mai suna kaza, ga link ɗinta nan zan tura maka. So YouTube channel ɗin tana koyar da abu kaza da kaza kaza, sai ka ɗan masa listing ɗinsa a ciki. Misali tana koyar da technology da wani abubuwa dai da shauransu, ko kuma za a ringa kawo muku sababbin fina-finai da shauransu haka, sai ka ɗan masa listing ɗin abin da channel ɗin taka za ta dinga kawowa a ciki. Ok, idan ka gama lissafawa sai ka ce to don Allah ya taimaka ya je maka subscribers domin ƙaruwar mutane. Ya taimaka ya maka subscribers, ga link ɗinka, ga link ɗin YouTube channel ɗin nan taka a ƙasan wannan rubutun ka yi ka ɗora masa, sai ka ce kai sunanka kaza, shi ma ya sunanka, za ka yi saving ɗin contact ɗinsa, number sa wato, shi ma ya saving ɗin taka. Misali dai kai dai ka san yadda za ka yi, ai na san akwai hackers za su kalli wannan abin. So abin phishing attack ne nan, kamar phishing ne nan za ku yi. Ku kuka san yanayin dabarun da za ku ɗan yi ku ɗan ja hankalin mutum ya ji eh lalle ya kamata ya je ya muku subscribers daga karanta wannan rubutun naku da yi. Ok, to lafiya lau ne. Idan kuka mai wannan Na san a cikin mutum 100, to dole insha Allahu mutum 50 za su je su yi muku subscribers lafiya lau ne. So wannan hanyar ita ce hanyar da nake. Bayan ka gama ɗan rubuta wannan text ɗin, sannan sai ka shigo ka kwafo text ɗin, sai ka shiga cikin wannan application ɗin da za mu bar muku a cikin descriptions. Kana shiga zai gwada maka akwai gurin da za ka sa text, sai ka ɗora wannan text ɗin da ka rubuta, rubutun da ka yo. Sannan zai gwada maka ga gurin da aka sa number waya. So iya number wayar za ka shiga ka sanya a gurin da suka tambaye ka number waya. Ok, za ka sa country, amma idan ka zo sa number, kar ka sa country code a jikin number. Iya single ɗin number kawai za ka ɗora. Idan ka sa country code ba zai kai ka direct cikin WhatsApp kai wa wannan mai number magana ba. Ok, ku kula da kyau sosai a gun. Ba a sa country code ɗin number a jiki. So kar ku yi amfani da shi. Idan kuka yi ba zai kai ku ba. Idan kuka yi ba zai kai ku ba. Lafiya lau ne in ya kai ku ciki, zai kai ku direct WhatsApp ɗin wannan mai number, sai ku tura masa wannan abu. So haka za ku bi ku dinga ɗauko nambobin mutane ɗaya bayan ɗaya kuna ta tura musu wannan text ɗin. Insha Allah wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku samu subscribe. To idan wannan hanyar ta burge ku, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ina tabbatar muku wannan hanya ce mai kyau, mai sauƙi da za ku samu subscribe. Domin ita muka bi muka yi bidiyo muka ɗora muku a YouTube. So kafin wane aiki YouTube suka yi removing ɗinsa. Kuma ku sani duk bidiyon da kuka ga YouTube sun yi removing ɗinsa, gaskiya bidiyon yana da matuƙar inganci sosai. So shegu 'yan matsiyata ne, ba sa son aikin ƙaruwa sosai. Ba sa son a ƙaru da duk abin da za a ci wannan ci gaba ne nan yanzu za su ce ya karya dokar su. Ok, yanzu dai insha Allahu ina ganin ba mu da matsala da su. Ku fahimci bayanan da ne muku dalla dalla, ku bi, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Mun gode, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa.